Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Trump ya kori sakataren harkokin waje Rex Tillerson hakanan kwatsam bayan cece kucen da suka riƙa yi a bainar jama'a kan batutuwa da dama. Wa'adin da Birtaniya ta baiwa Rasha na ta yi bayani kan rawar da ta taka a harin gubar da aka kai a Salisbury ya kusa cika. To amma Rashar ta ce sai ta ga shaida tukuna. Qatar za ta kasance ƙasa ta farko a duniya da za ta yi wa dukkan 'yan ƙasar da suka manyanta gwajin cutar diabetes, saboda fiye da kashi 70 cikin ɗarinsu suna da muguwar ƙiba. Shugaban Amurka Donald Trump ya kori sakataren harkokin wajen ƙasar Rex Tillerson. Jiya Mr. Tillerson ya hito ƙarara ya goyi bayan zargin da Birtaniya ta yi cewa akwai yiwuwar Rasha ce ke da alhakin harin da aka kai a Salisbury da wata guba mai karya laka. Da alama haka nan kwatsam Mr. Trump ɗin ya kori sakataren. Mutanen biyu sun sha bayyana ra'ayoyin da suka saɓa wa juna a bainar jama'a. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Rex Tillerson kenan akan hanyarsa ta komawa Washington daga doguwar ziyarar da ya kai zuwa Afirka, a lokacin da sakataren harkokin wajen ya yi arba da 'yan jarida. Amma a rashin sani, ashe tuni shugaba Trump ya ɗauki matsayi akan makomarsa ta hanyar shafinsa na Twitter. Sakon yake cewa Mike Pompeo, daraktan hukumar CIA, shine zai zama sabon sakataren harkokin waje. Zai gudanar da ƙasaitaccen aiki, godiya ga Rex Tillerson saboda aikinsa. Amma Tillerson baya kan shafin Twitter, saboda haka sai shugaban ma'aikatansa ne ya kira shi, yana mai sanar da shi game da korar tasa, bayan sanarwar da shugaban ƙasar ya fitar.
Ina yi wa Tillerson fatan abubuwa da yawa masu kyau. Ina tunanin zai yi farin ciki sosai. Ina tunanin Rex a yanzu ma zai fi yin farin ciki.
Mai yiwuwa tuni dama abincin Tillerson ya ƙare tun da jimawa, a lokacin da ya bayyana shugaban ƙasar a matsayin shashasha. Maganar da Tillerson ɗin bai musanta cewa kuma ya furta ta ba. Amma a yau, yayin da yake magana game da nasarar da ma'aikatansa suka samu, ya kuma yi magana akan ƙasar Rasha. Yake cewa akwai aiki sosai da ya saura na mai da martani game da abubuwan da gwamnatin Rasha take aikatawa. Dole ne Rasha ta yi nazari game da yadda abin da za ta yi zai dace da muradan mutanen Rashar da kuma duniya baki ɗaya. Ci gaba da yin abin da take yanzu ga alamu zai sa a maida ta saniyar ware. Tun a baya ne dai shugaba Trump ya soma ɗaukar matakin tura mambobin iyalinsa yin aikin da ya kamata a ce shi sakataren harkokin wajen ya yi. Akwai kuma wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda yake cewa na faɗa wa Rex Tillerson, sakataren harkokin wajenmu, cewa yana ɓata lokacinsa ne kawai wajen ƙoƙarin tattaunawa tare da ɗan ƙaramin mutumin nan mai makamin roka. Mike Pompeo dai shine zai maye gurbinsa, shugaban hukumar leƙen asirin ta CIA, wanda shine ya magana da BBC a baya-bayan nan.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaba Trump ya goyi bayan kiran da Firaministan Birtaniya Theresa May ta yi wa Rasha na ta ba da amsa ba tare da kwana-kwana ba kan dalilin da ya sa aka yi amfani da wata guba mai karya lakka ƙirar Rashar akan wani tsohon jami'in leƙen asiri. Shugabannin biyu dai sun yi magana ta wayar tarho sa'o'i kamun cika wa'adin da Birtaniya ta ba Rasha na ta yi bayani. Rasha dai ta ce ba ta da hannu a lamarin. Ga rahoton Alhaji Joro Kulbali.
Yanzu dai ana fito na fitan diplomasiya tsakanin Theresa May da Vladimir Putin. Ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya dai ta hakikance cewa goyon bayan da take samu daga ƙasashen duniya akan wannan batu na karuwa.
Kawo yanzu gagarumin goyon bayan da muke samu yana ƙarfafa mana gwiwa, musamman ma daga shugaba Macron na Faransa da Jamus da kuma Amurka.
Shugaba Trump ya amince da Theresa May wajen yin kira ga hukumomin Rasha da su ba da cikakkiyar amsa. Sai dai a birnin Moscow babu alamun cewar za a warware wannan takaddama. Ma'aikatar harkokin waje ta kira jakadan Birtaniya yau da safe, inda ta nemi ƙarin bayani akan binciken da Birtaniyar ke gudanarwa.
Mun riga mun faɗa cewa shaci faɗi ne, babu ruwanmu a wannan al'amari. A shirye Rasha take ta ba da haɗin kai a game da binciken makamai masu guba da ake amfani da su yau da kullum. Sai dai hakan zai ɗauki lokaci.
To ko mai Birtaniya za ta iya yi idan Rasha bata mai da martani ba zuwa 12 daren yau? Tana da zaɓi da dama waɗanda suka haɗa da korar jami'an diplomasiyyar Rasha da kuma saka takunkumi ga wasu jami'an Rashar da kuma kamfanonin ƙasar. A taronta yau da safe a birnin Hague, ƙungiyar da ke sa ido a kan makamai masu guba a duniya ta yi Allah wadai da harin na Salisbury.
Amma har yanzu ba a san ko za ta ɗauki wani mataki akan abin da ya faru ba. Wakilin Birtaniya a ƙungiyar dai ya ce dole ne a hukunta ƙasashen da suka yi amfani da makamai masu guba.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Rahotanni sun ce mutane fiye da 30 sun hallaka a tashin hankali a gabacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wasu mutane ɗauke da makamai sun ƙona gidaje a lardin Ituri, inda aka daɗe ana kai ruwa rani akan batun filaye tsakanin makiyaya da manoma. Firaministan Falasɗinu Rami Hamdallah ya sha daga wani harin bam da aka kai wa ayarin motocinsa yayin da suke shiga yankin zirin Gaza. Masu gadi da yawa sun jikkata a harin wanda hukumar Falasɗinu ta ce yunkuri ne na kisan kai. Ta ɗora laifi akan ƙungiyar Hamas, to amma Hamas ɗin ta yi Allah wadai da harin. 'Yan sanda a Gini sun yi amfani da barkonon tsohuwa don tarwatsa masu zanga-zanga a Conakry, babban birnin ƙasar, da kuma a garuruwa masu ma'adinai da ke yamma. Mutane sun husata kan yadda 'yan makaranta suka kwashe makonni ba karatu saboda yajin aikin malamai. Sannan ana ci gaba da zanga-zanga akan sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi na watan jiya. Fiye da kashi 70 cikin 100 na mutanen Qatar na fama da muguwar ƙiba. A yanzu gwamnati na ɗaukar ƙwararan matakai na ganin mutanen sun rage ƙibar. Qatar ɗin za ta zama ƙasa ta farko a duniya da za ta yi mutanen da suka manyanta gwajin ciwon sukari ko diabetes, kuma ta ce za ta bullo da haraji akan sukari. Ga Suwaiba Ahmed da ƙarin bayani.
Lokaci ne na siyayya a ƙarshen mako, kuma iyalai na ta jidar kaya. Gidansu Jamal na ƙoƙarin zaɓar abubuwan da za su inganta lafiyarsu. Jabur ya faɗa min cewa irin yanayin abincin da yake ci ya sa ya kamu da cutar sukari nau'in type 2.
A lokacin da nake yaro ƙarami ina son alawoyi, ba ma motsa jiki kuma sai dai mu ci mu kwanta, sannan mu tashi washe gari, sannan mu sake narkar abinci.
Qatar ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu arziki a duniya sakamakon gano man fetur da iskar gas a nan. 'Yan Qatar dai na rayuwa ne irin ta zama wuri ɗaya, saboda haka ne gwamnati take gina irin waɗannan wuraren shakatawar da kuma sa haraji akan siga da inganta irin abincin da mutane ke ci.
We declare it's an epidemic.
Mun ayyana lamarin a matsayin annoba. Kowa ya sani, hukuma na fuskantar wannan annobar da gaske. Muna ƙoƙarin nemo hanyar da tafi dacewa ta daƙile lamarin.
Idan aka bar ta ba tare da an magance ta ba, ciwon sukari nau'in type 2 zai iya jawo wa mutum ya rasa ganinsa da kuma guntule ƙafafuwa. Amma ta hanyar wannan tsarin cin abincin mai tsauri da kuma shirin motsa jiki, marasa lafiya irin su Muhammad na samun sauƙi.
Yanzu ina iya bin yarana a guje idan sun tsere mini, kuma ba na jin kasala. Ina iya tafiya. Ina ji na a sake.
Ba kamar sauran ƙasashe da dama ba, tabbas ƙasar Qatar na da arzikin da za ta magance annobarta ta teɓa. Babban ƙalubalen dai shine tabbatar da cewa mutanenta a shirye suke.
To a ɓangaren wasanni, a gasar cin kofin zakarin Turai ta Champions League, yanzu haka Manchester United na karawa da Sevilla don samun zuwa zagayen kwata finals. Paul Pogba na Manchester United yana jira kan banci. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin Manyan da Sevilla. Roma ma tana fafatawa da Shakhtar Donetsk, kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo a tsakaninsu. A wasan tennis, Venus Williams ta doke ƙanwata Serena kai tsaye a gasar Indian Wells. Serena dai ta dawo fage ne bayan haihuwar da ta yi. A zagaye na gaba, Venus za ta kara da Anastasia Sevastova. A ɓangaren maza kuma, Roger Federer shi ma ya samu zuwa zagaye na gaba. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Haka zaluka akwai labarai da dumi sa a Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.